Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, na sake dawowa. To, akan wannan dafayin kuma. To, da farko ana samun jijiyan gwandan daji. Amma za ka je shi wasu asali wajen jijiyan, wajen irin itacen gwandan daji na ana so a je wajen da asusuba ne. Da asusuba ba ka yi magana da kowa ba. Za ka je wajen da asusuba. Yauwa, in ka je wajen sai ka ciro shi wannan jijiyan gwandan daji nan. Amma wanda ya bi gabas. To, amma lokacin da kafin ka cire wannan jijiyan, za ka sa citta ƙwaya bakwai a bakinka, sai ka yi niyya. In ka yi niyya, to in ka sa a bakinka, in ka yi niyya, to sai ka nemi abin da za ka nema. In ka nema, amma ana so jijiyan wanda ya je gabas ne. Gabas shine za ka cire. In ka cire, sai ka dawo da shi gida. Sai za ka samo ƙwai. Ka samo ƙwai, sai kuma citta mai 'ya'ya gunguru ɗaya. To sai ka haɗa su gabaki ɗaya, ka ƙone su ya zamo baƙin garin magani. In ya zamo baƙin garin magani, to in ya zama baƙin garin maganin, to sai ka yi abun nan, za ka yi zane ne kuma. Za a yi zane. Na farko na ce wanda na ba da shi ɗazu, na ce za a yi zane guda bakwai, guda huɗu a sama, uku a ƙasa ko. To na yanzun nan ana yin zane a ido, guda bakwai. Za ka yi shi ne guda bakwai a sama. A saman idonka ne za ka yi guda bakwai. In ma ka yi a sama, in ma ka yi a ƙasan idonka, za ka yi shi guda bakwai. Dukkan idonka biyu-biyu shine za ka yi. Sai kuma ka yi zanen uku uku kuma duk ƙarƙashin jikinka, wato all joint kenan, shine za ka yi. Wannan kuma dafa'i ne. 'Yan uwa da abokan arziki, kun san abin da za a haɗa da ƙwai fa ba ƙaramin abu ba ne. To, da Allah ka ɗauki wannan lakani a yi wasa da shi, yana da ƙarfi sosai sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri.